Hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa salatu wa salamu ala rasulillah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 29 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin. Za mu tashi babul wadi adil, babin da yake magana akan shugaba adili. Yaya hadisan manzon Allah sun kai magana game da garaɓasa da shugaba wanda adili zai samu? Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa. Malam sai ya buɗe babe ne da ayar Alqur'ani kamar yadda ya saba. Ma'ana ka fara kawo maganar Allah, sai maganar manzon Allah, sannan ka kawo maganar sahabbai da tabi'ai da sauran magabata. Allah maɗaukaki ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani. Allah yana umurni da adalci. Ma'ana Allah yana ba da umurni, ma'ana Allah yana umurni da adalci wal ihsani da kyautatawa. Suwa ake son su yi adalci? Sune duk wani wanda an kasa shugabanci, shugabanci ko ƙarami ko babba. Wa qala ta'ala, Allah madaukake ce wa aqsidu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Allah yana son masu adalci. Ko wannan shine kawai garaɓasa adalci, a ce Allah yana son ka, kuma Allah ya kwaɗi da kai ne cewa yana son masu adalci. Ashe wannan kenan ba karamar garaɓasa ta ba. Sai mala ya shiga hadisai, hadisan manzon Allah da suke magana akan shugaba adali. Kun ga da faɗin cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba, duk yana magana akan mi dai a dai yi adalci tsakanin wani da wani. Abu kaza ya faru, in zaka hukunci kai hukunci da adalci. Shine Allah ka ce wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adali. In za ku hukunci tsakanin mutane ku yi hukunci da adalci. Don haka dai sai mala ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce daga manzon Allah, ƙala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun, nau'in mutane guda bakwai, me zai faru gare su? Yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Akwai nau'in mutane guda bakwai waɗanda Allah zai yi ma inuwa ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa. Ranar da manzon Allah ya faɗi cewa za a samu wasu zuha ya kawo musu ga ƙwabro, wasu ya kawo musu ga wuya. Kuna fahimta? Haka manzon Allah ya faɗa ranar alƙiyama tsayuwan nan da za a yi, wani cikin zuha ne yake iyo saboda tsananin wahala, har manzon Allah ya ba da siffar yadda za a kusanto da rana kwatancin mil guda. Marwacin hadisi ya ce ban sani ba shin mil na tahiya ko mil na maciyin tandun kwalli. Kun san ɗan abin da ake tsomawa cikin tandun kwalli a shafa, to shi ma ana ce mai mil. Shin shi ake nuhi ko tahil? To ku ɗauka yanzu ko da tahiyar tsawon mil guda an ka ce rana ta dawo, ya kuke tsammani? Kwakwalwar mutane na zaɓarɓaka. To wannan rana Allah zai yi ma waɗannan mutane inuwa, don babu wata inuwa sai inuwa ce ranan nan. Su wane ne? Sai manzo Allah ya ce imamun adilin, shugaba adili. Kun ga sai manzo Allah ya fara da shugaba adili. Menene adalci? Justice, daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa. Shugaban da zai ce da mutanen da a ƙauyen ƙauyen ƙauye, da mutanen da a birnin birnin birni, zai daidaita su wurin yi musu adalci. Yadda ka sa wuta birni, kai yi titi birni, to ka samu ƙauyen ƙauyen ƙauye su ma kai musu titi, don mutanen birni ba su yi su haƙi ba. Don shi manzo Allah ce imamun adilin, shugaba adili shine daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa. Sai mi? Sai manzo Allah ya ce wa shabun nasha'a fi ibadatillah, kurciyar da ta girma cikin bautar Allah, shi da ya tashi bai zan area boys ba. A'a, shabun nasha'a fi ibadatillah, kurciyar da ta tashi ta rayu a cikin bautar Allah. Kun ga ana samun matasan da haka rayuwarsu ta tashi. Ma'ana su sun tashi ne kawai wurin bautar Allah, karatun hadisi, karatun Qur'ani, qiyamul layl, azumin attanin da Alhamis. Zaka hada shi da matashin da ya tashi ya rayu wurin ƙwallo, ya rayu wurin shaye-shaye, ya rayu wurin kallon dambe, za su zama guda? Ba su zama guda. Wa shabun nasha'a fi ibadatillah. Ashe kaga matashin da ya rayu cikin bautar Allah yana cikin waɗanda Allah zai wa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Sai manzo Allah ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, da mutumin da zuciya ta tana rataye da masallaci. Shi in ka zo nema ne, in dai bai gida ne, to ce ma za a yi diba shi na cikin masallacin can. Shi bai saba da zaman hira ana bacin mutane ba, ana tambaya wai kowa kuɗi garin nan, suwa dawa ake ganin kaza da kaza. A'a, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mutumin da zuciya ta tana rataye da masallaci. Ma'ana shi ba yadda za a yi in ka ga kabbara farko bai same ta ba, to wata matsala an ka samu. Tsakaninka da Allah ana ba da wannan shaida unguwarku. Limamin unguwarku ya ce lallai wani duk ranar da ba mu ga ya hito sallar jam'i ba, to rashin lahiya ko tahiya, amma dai munan mun shaide shi game da sallar jam'i. Ana ba da shaida gare ka haka. Yanzu a zo alkiyama Allah ya ce duk abin da kai an yahe ma, amma ana son a samu sallar jam'i ta shekara guda ba kai losing ba. Yanzu shekara ka mu ɗauka shekara ka 30 duniya, tsakaninka da Allah kana cikin masu samun shiga aljannan nan.
In baka ciki, wallahi ya kamata ka gyara. Sahabban manzon Allah yana cikin abin da suke lissafa mutum matsayin munafikin Allah. Duk mutumin da ba a gani sallar jam'i, sun ka ce wannan ya zan sananne na a cikin munafukai. Su a rayuwarsu, ko lahiya mutum abbai da, kun san dai an ɗauke matsalar lahiya ko sallar jam'i ba wajibi ta, to ko lahiya mutum abbai da sai yayi ƙoƙarin yadda za a riko shi a shigo da shi, saboda kashi hasarar mi, kashi hasarar sallar jam'i. Yanzu ba sahun harko ba, shi sahun harko ku dibi irin falala da annabi ya faɗa. Kuna fahimta game da sahun harko? Har manzo Allah yake cewa da kun san irin abin da a ciki da sai an yi ƙuri'a sannan wani ya ba wani sahun harko. To sai a tambaye ka, don Allah, ana son a samu sallar wata guda rayuwarka kowace cikin su sallolin nan guda biyar na kwana 30 sahun harko kake? Ana samu? To kaga ashe ya kamata mu wa kan mu tsari. Don haka rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Sai manzo Allah ya ce wa rajulani tahaba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Da mutane guda biyu da sun kai soyayya saboda Allah, soyayya su ba ta fatin siyasa ta ba, ba ta kabilanci ta ba, ba wata harka suka yi suna raba shi yasa soyayya su ta yi ƙarfi ba. A'a, rajulani tahaba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, sun so juna saboda Allah. Abin da yasa yake son wane, ya so shi don Allah, saboda karatun Qur'ani, don karatun hadisi, don karatun fiqh, don wata hidima da suka wa addini. Shi as soyayya su suna cikin waɗanda Allah zai wa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Sai ka tambaye kanka tsakaninka da Allah, abokaninka, masu gidajenka, makwabtanka, tsakaninka da Allah mutum nawa kake so don Allah, ba don wata falala da kake samu hannu ne ba, don Allah, ba don fatin siyasa ba. Kun san yanzu alakar mutane ta zama ta mi? Ta zama ta fatin siyasa. In kana fatin su masoyan su kake, in baka fatin su makiyan su hake. Mafi yawan galibi abin da muke kenan. Don haka manzo Allah ya ce rajulani tahaba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi wa rajulun da'atuhum ra'atun zatu mansibin wa jamalin. Da mutumin da wato mace ta kira shi zatu mansibin, yan matsayi, wa jamalin, kuma ga kyawu. Ku diba fasaha ta manzon Allah da yake shine shugaban masu fasaha. Abubuwan ga guda biyu kowane yana jan ɗan adam zuwa ga mace. Na farko matsayi, a ce gata matsayi gare ta, an ba ta matsayi kaza, misali a ce minista ta ko wata abin nan ta. Misali na nika baku, kusa a shari'a musulunci babu shugabancin mace. Ma'ana ina baku misali da yadda kuke gane, to ku bari in baku misali na kusa. Misali a ce millionaires ta tana da matsayi ko bata da matsayi? A ce ga wata ƴan matashiya tana da kusan naira miliyan 500 cikin akawun, ba su ɗaya ba, waje malin manzo Allah ya ce ga ta beautiful. Ya kuke gani? Kuma ta nemi matashi. Ma'ana tana da matsayi kuma ga ta da kyawu, tana dibuwa, ba kashin ruwan guba, ruwan kashin gobara ta ba. To kun ga kowane, idan mace tana da kyau tana jan hankalin mi? Namiji. In tana da matsayi tana jan hankalin namiji. Sai an ka haɗa abubuwan guda biyu, sai ta neme shi ta yi appointment da shi, sai ce inni akhafullah, ina jin tsoron Allah. Kuna fahimta? Yace ni ina jin tsoron Allah, abin da kike so ba gaskiya na ba, saboda shari'a ta hana, shari'a ta hana mu kaɗaita da ni da ke. Manzon Allah ya ce yana cikin waɗanda za a wa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar wa? Sai inuwar Allah. Sai mi? Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha. Da mutumin da ya sadaka da wani abin sadaka, irin halin da aka cike yanzu, ka taimaki mutane cikin sirri, shine fa akhfaha, ya ɓoye wannan abin na sadaka, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Nan ba ana magana akan hannu ba, isti'ara ce manzon Allah yayi. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutumin da ya sadaka da abin sadaka ya ɓoye wannan abin, har dama tai bata san abin da hagu ne ya ciyar ba. Ma'ana duk wani abokinka da kake kudda kudda shi ko wani da kuke hulɗa, ba sai ka faɗa mai ba. Irin yanzu ka laɓa ba cikin dare, salamainin dare, ka sai buhuhuwan Dangote ka aje gidanka. Cikin dare sai ka laɓaɓo, kana laɓaɓuwa sai ka tallabi buhu ɗaya ka kaɗa wa makwacinka cikin gida ka koma wakka ta katanga, bai ko san wakka ɗoshi ba. Yana hituwa sallar su bayan sai shi tuntuɓe da buhun Dangote. Ya kake tsammani? In dai ahli sunna na haɗuwa ɗaya zai yi sujuda, don ya san wani ya jeho mai shi. Don haka da sahi in ya faɗa ma, yana faɗa ma, sai ka ci wani Allah dai ya yanka da rabonka, ni kaga ai to Allah shi kawo mana namu, sai ka sha tuka. Rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. In ma baka yi wannan ba, sai ka laɓaɓa tun da wuri-wuri sallar asuba, ka riga kowa zuwa masallacin ku. Kahin ladan shi hito kiran sallah, sai ka laɓaɓa ta window, ka naɗe naira 500,000, sai ka kaɗa ta window, sai ka rubuta takarda cewa duk wanda ya buɗa ya gane su sadaka ta an haka nan saboda Allah, ka sa ciki don kai ya cigiya. Kuna fahimta? Ladan na tahowa shi na fara busa sifika, sai shi tuntuɓe da leda, ko da shi ka diba 500,000 an rubuta sadakata. Ya kuke tsammani? In ba na Allah na ba, ko liman bai faɗa ma. Don haka in ba a yi hattara ba, sai shi kiran sallah uku ko huɗu shina maimaitawa. Rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. To yana cikin waɗanda Allah zai wa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa falat aina.
Manzo Allah ya ce da mutumin da ya tuna Allah shina shi dai, fafalat aina, idanuwa ne sun ka fashe da hawaye. Me yasa manzon Allah ya ce khaliyan? Saboda yi cikin mutanen yana iya sababan mami, yana iya sababan mare riya, ko mutane su zautu da kai cewa tsoron Allah gare ka. A'a, haka kawai ka tashi cikin dare, kila ka tashi karhe 2 na dare, kayi arwalla, kayi nafila raka'a 2, sai ka tsaya kai nazarin sabon da kawwa Allah da kaza da kaza, ka ɗauka cewa to wai yanzu in ka wuce kafin asuba fa kana da abin da zaka ce ma Allah, sai ka fashe da kuka. To Allah yana son irin wannan mutumin da yayi kuka, ya tuna Allah, ya tuna tsayuwa ta gaban Allah, ya mimi ya kwashe da kuka, yana cikin waɗanda Allah zai wa inuwa. To me shahid a cikin hadisin? Kuna fahimta? Imamu adilun. To kun ga in kun ka diba waɗannan, ai za ku ga a hankalce za ku ga akwai waɗanda sun kahi Imamu adilun falala. Don shugaba adili abin da yayi kawai ya aza abu inda ya dace, wani ya cancanta ayi mai kaza ayi mai, wani ya cancanta ayi mai. To amma yanzu in kun ka diba mutumin da wata mata ta kira ma'abuciya matsayi kuma ga kyawu, ya ce yana jin tsoron Allah, ya barta saboda Allah, yana da matsayi ko bai da? Haka mutumin da ya tuna Allah shi ɗai yana da matsayi ko bai da matsayi? Mutumin da ya yi sadaka ya ɓoye ko wani bai sani ba, daga shi sai wani ya bashi, yana da matsayi ko bai da? To amma ku diba fasaha ta manzon Allah, sai ya fara kawo shugaba adali. Me yasa? Malamai sun kace duk waɗannan abubuwan sauran guda shidda wanda yayi shi suke amfani, amma shugaba adali al'umma ya amfana. In an samu shugaba adali al'umma za ta gyaru. Misali yau a ce gwamna ya diba ya ce to ma'aikatan gwamnan house a faɗa musu duk wanda zai shigo wa gidan nan, duk wani abu na baɗala kan mu gane shi, duk abin da bai dace ba ka a gani. Ya kuke tsammani ana samun gyara ko ba a samu? In shugaba ya gyaru ana gyaruwa. Misali kawai mai alhorma sarkin musulmi yana hituwa sai ya faɗa ma sarkin dogare ya ce to sarkin dogare, shari'ar musulunci ta hana jan tuwahi ga ƙasa, duk dogaren da zai shigo a wurin mu ka faɗa mai ya ɗaga wando ne sama. Ya kuke tsammani? Sai abubuwa su bi. To wannan in an samu shugaba adali sai adalci. Yanzu ku diba Shehu Usmanu, kasun ne Shehu Usmanu kabi, sai a zo kawai ana isko shagon ka sai a ce bismillah, wa da shagon ka gashi, sai ka aza sayayya za a yi, sai a ce bismillah, sai a ce menene sharuɗan kasuwanci, sai ka ce to sai a ce koma nan, sai an tara ku, sai Shehu shi gida da ku a yi makaranta da ku, an rufe shagon ka ba ka koma kasuwanci sai an yi ma karatu. Mi Shehu ya koyi da shi irin abin da manzon Allah kai. Kusan manzon Allah wata rana ya shiga kasuwa ya isko abinci sai ya sa hannu ne, sai ce ma haza ya sahibu ta'am, menene wannan ya kai ma'abuci abinci? Sai ce asabatu sama'u ya rasulullah, ruwan sama na sun ka same shi ya manzon Allah. Sai manzon Allah ce afala ja'altahu fawqa dami kai yarahu nas, to in ruwa na sun sama na sun ka same shi missa baka sa sama ba don mutane su gani. Manzon Allah ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya muna algusu bai tare da mu. Yanzu ba an yi ruwa ba, misali gumi ya samu ruwa ya jike, to ɗauko wanda ya jike zuba sama. Da mutum ya ce a ba da gumi, sai ka ce ruwa gare a baka. Don Allah haka nan muka yi. Wai don manzon Allah ya gwada muku abin da ake so ku yi bayani ga komi, kakku yi mi, kakku yi zalunci. Allah ya sa muna cikin waɗanda Allah zai wa inuwa. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As qala, daga Abdullah bin Amr bin al-As Allah ya ƙara yadda da shi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal muqsitina inda Allahi ala manabiran min nurin allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu. Ku diba yadda manzon Allah ka faɗin shugabanni adilai. Innal muqsitina, lalle shugabanni masu adalci, shine ma'ana innal muqsitina indallahi, a wurin Allah, ala manabiran min nurin, suna bisa ga mimbarori na haske. Manabir jam'i na mimbar, abin da ake ruhi da mimbar abu mai tuli. Yanzu ko a nan duniya an ka ce mutane sun taru amma an azama wani abu mai tuli kuma an samu abu mai haske ya hau yana jawabi, kuna tsammanin mi? Babban mutum na a ciki. To a ce taron alkiyama da mutanen harko da na ƙarshe duk suna nan, Allah ya ce azama wani mimbari ka hau sama. Yaya kake gani? Hankalin mutane duk zai koma wurin ka. To innal muqsitina indallahi alama nabiran min nurin allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu. Kamar ka tambaya suwa adda wannan matsayi, sai manzo Allah ya ce allazina ya'diluna, waɗanda suke adalci fi hukumihim, a cikin hukuncin su, wa ahlihim, da iyalinsu, wa ma wallu, da abin da sun ka jibinta. Za ku ga wata ruwaya wa ma wallu, da abin da an ka jibinta musu. Duk inda sun ka jibinci shugabanci za su yi adalci, ko kaka in dai adalci na za su yi tsaye su yi adalci in kowa na ganin lihinsu. Shina ni baku misali, in kana son ka gano misali ana adalci zamanin mu ko ba adalci, kai comparing din birni da ƙauye. Yaya mutanen birni suke, yaya mutanen ƙauye suke, tsakaninku da Allah ana daidaita su? To duk shugaban da bai daidaita mutanen ƙauye da mutanen birni ba adali na ba. Allazina ya'diluna fi hukumihim wa ahlihim wa ma wallu. Game da hukuncin su, abin da an ka ba su wani a ba su wani, yadda su wani sun ka rayu su wani su rayu. Misali shugaba irin yadda ba a ɗauke wuta gwamnan house, haka ba zai yadda a ɗauke wuta gidan talakan talakan gari ne ba.
In ko za a ɗauke wuta, NEPA za ta faɗa mai ranka daɗe an samu matsala, za a ɗauke wuta ta kwana 10, sai ya ce to a gama da gidan gwamnati shi ma a ɗauke wuta mu sha zahi tare da su. Kuna fahimta? Allazina ya'diluna fi hukumihim wa ahlihim wa ma wallu. Haka shine ka'ida. Yanzu ku diba yadda shugabanni, yanzu ku diba irin tarihin Umar bin Abdul Aziz, wanda hatta in ya ƙara aikin ofis, wuta wagga da kun ka sani hitila bai yadda ya sha hitilar gwamnati. Sai ya koma shi ya sa kuɗi ne ya sai mai ya kunna hitila te don shi yi karatu ne da sauran abubuwa. Ba zai yadda ba. Wato abin da ya kamata ku sani, ku talakawa sai kun zama adillai, su ma shugabanni su zama adillai. Misali a ka'ida ta addinin musulunci yanzu in an ka baka ofis, to wannan mota ta ofis fa baka zuwa a yi ma aikin gida da ita. Idan an ka gayyace ka ɗaura aure ba lalura kata ba, baka hawan motar ofis. Motar ofis aikin ofis aka yi da ita don ba taka ta ba, kayan gwamnati ta. Don Allah haka muke? Ba haka muke ba. Mahiyawa ma in mun ka ƙara aikin da ita muka wucewa. To kayan kana balle ka wuce, ajewa za kai in wani ya taho shi ma ya shiga. To haka a ka'ida da manzon Allah ya basuwa, allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu. Mi a gaba? Wa an Auf bin Malik radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Auf bin Malik al-Ashja'i kenan. Ga abin da Auf bin Malik yake cewa, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, da kunne na ji manzon Allah yana cewa, khiyaru a'immatikum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum wa shiraru a'immatikum allazina tubghilunahum wa yubghilunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. To kun ga wani hadisi nan wanda alamun na min a'lamin nubuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce shiraru a'immatikum, mafi sharri a cikin shugabanninku, ma'ana masharranta a cikin shugabanninku, eh? Khiyaru a'immatikum, zababbi a cikin shugabanninku waɗanda su ne na kirki, su azzababbi, su ne wa khiyaru a'immatikum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, waɗanda kuna son abinku suna son. Khiyaru a'immatikum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, ku kuna son su, kusuwa ku talakawa, wa yuhibbunakum, su kuma suna son ku, ma'ana akwai kaunacewa tsakaninku da juna. Wa tusalluna alaihim, kuna addu'a gare su, eh? Wa yusalluna alaikum, su ma suna addu'a gare ku. In an ambaci shugaba wurin talaka su ce Allah shi saka mai da alkhairi, yana abin da ya kamata, ku diba ku ga matsala kaza ya tashi tsaye, yayi tsaye, yayi kazar kazar, yayi kaza. Idan an ka ambaci shugaba wurin, in an ka ambaci talakawa wurin shugaba, shi ma ce Allah ya saka musu da alkhairi, suna duk abin da ya kamata su yi min addu'o'i, kuma ba su kaza, ba su kaza, duk abin da an ka ba su umarni suna yi. Shine khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Ko yaushe abin da suka yi, tashi suka yi salamainin dare, ya Allah shugaba wani Allah ka saka mai da alkhairi, yadda yake kazar kazar wurin taimakon mu, ya kawo muna abinci, ya kawo muna tsaro, ya kawo muna kaza, ya Allah ka saka mai da alkhairi. Don Allah haka muke da shugabanninmu? Haka a'a, in wani ya ce ma shugaban kasa haka ake da shi, a ce to shi sai wani gari shi gani babu security. Haka shi ma gwamna in wani ya ce wallahi ranka daɗe duk ƙasar ga yabonka akai, duk jihar ga 23 local government yabonka akai, to sai excellency ya jaye security, ya tafi ƙauyen Sabon Birni ko ƙauyen Isa ya gano ba ya gano wallahi labari canza mai labari an kai. To khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbu, kuna son abin ku suna son ku. Mi ka sa mutane su soka? Kai musu alkhairi. In kai yi musu alkhairi, wallahi duk duniya in ta taru ba wanda ya iya sa kai baki gare su. Kuma haka rayuwa take ta dan adam, duk wanda ka kyautata mai yana so ne. Amma ta yaya za a yi talaka yana ganin kana wucewa jiniya ya ga convoy na gwamna mota sama da 30 sun wuce, shi kuma gashi can bai da ruwan sha, bai da asibiti, bai da magani, bai da tsaro, kuma kullum abin da shugaba ka jira shi mi shi mai addu'a alkhairi. An shirya gaskiya. Sai manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum, masharranta a cikin shugabanninku, allazina tubgilunahum wa yubgilunakum, waɗanda kuna ƙin su suna ƙin ku, ku kuna ƙin su su suna ƙin ku. To me yake faruwa? Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'anta su suna la'anta ku. Ba manzon Allah ya ku la'ance su ba, ba a la'anta shugaba, amma yanzu annabi na ba da labarin waƙi ina abin da tabbas zai faru. Kuna fahimta? Kenan me ke sabbaba da an ambaci shugaba talaka bai ma sanin sadda yake ce Allah shi ɗebe mai albarka, Allah shi isan muna gare shi. Mi ka sa haka nan? Bala'i, musiba. Talaka ya ga yau an zo an kama makwabci ne, jibi an kama mata tai, jibi an kama ɗa ne, gata an kama. Kuma ko yaushe kunna rediyo sai ya ji an ce ana yabo ga mai girma gwamna, Allah ya ƙara taimako ne, abubuwan da ya kai, ya ga kawai an nuna wani honho ya yi sa da ruwa, ai jihar Sokoto ta samu ruwa, sai ka ji talaka ya ce Ubangiji Allah shi isan muna gare ku. Shi ma ya ci amanan mu, wallahi mu ba mu ga komi ba. Shine manzo Allah ka ba da labari, ba umarni na yaka basuwa ba. Haka shi ma shugaba in an ka ambaci talakawa ya ce Allah shi isan min gare su, wallahi da zaɓen gada an kai sai da ci bashin banki, Kowace ƙuri'a ₦10,000 ne sai ta ko 15,000. Yanzu wai jiran suka in zo in kawo musu tsaro, jiran suka in kawo musu ruwan sha, jiran suka in kawo musu titi. Wallahi komi ban yi musu sai na fara biyan bashin banki. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Don haka in kuna son ku samu gyara shine ku yi mi? Ku zaɓi shugabanni waɗanda ba ko sisi sun ka baku ba. Su ko in masu jin tsoron Allah na za su taimake ku. Kuna fahimta? Amma ana samun wani lokaci a samu mi? A samu kuskure. Ku zaɓi shugaban da bai ba ku ko sisi ba, kuma kun ka bashi kuɗi, kuma wallahi ya zo ya gana muku azaba. Irin shugaba Buhari. Talaka har karkarewa talaka kai ya sa kuɗi. Talaka ya sa kuɗi ko bai sa kuɗi ba, ya sha wuya ko bai sha ba, to wannan jarabawa ta kai talaka kai hankuri, ranar alƙiyama akwai tanadin da Allah ya ma, wata jarabawa ta yi ma. Amma dai galibi abin da ake so kakka sayar da ƙuri'arka. Kuma wallahi na faɗa muku babu wanda adda sauƙin faɗa kamar ɗan siyasa. Saboda mi? Kujera aski ta kwasso shi, wallahi bayan shekara 4 sai ya dawo bi alhurma inda kuke. Don haka in an kuka zaɓi shugaba ya ɗora busa hanci ana yi mai jiniya ya heta batun ku kan ma ku wahal da kanku na zuwa gidan rediyo ko roƙon don Allah ya yi muku, ku ƙyale shi. Sai bayan shekara 4 ya taso bai ko zuwa garin ku, sai dai ya aika yara ne. To ya san bai komi ba, yana fara zuwa ku bashi kashi. Bai zuwa, sai dai ya aika yara ne da Allah mun yi kuskure, sai a ce dama manzon Allah ce ba a saran mumini so biyu gara mai guda, mun dai zaɓe ka farko ko to don Allah ka koma gida ka huta. Sai ku koma lalabo wani sai ku tura shi. Haka ake yi. Daɗa ɗan majalisar tarayya na, sanata na, gwamna na, shugaban ƙasa na, kowa kun ka jaraba so guda kakku na biyu. Don haka duk shugaban da bai gyara ba shi ya ja maka ne. Wa shiraru a'immatikum alladhina tuhibbunahum allazina wa shiraru a'immatikum allazina tubgilunahum wa yubghilunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. To kun ga su sahabban manzon Allah ba su bari ta kwana, sai sun tambaye manzon Allah mi an mahita. Qala qulna ya rasulullah, sai sahabi ya ce sai mun kace ya manzon Allah afala nunabizuhum, manzon Allah ba za mu yi musu tawaye ba, mu yi hito na hito a ce shugaba ya wahalshe mu, ya ci amanan mu, ya riƙe kuɗin jiha, ya yi komi, gashi ana kashe mu, afala nunabizuhum, ba za mu yi tawaye ba mu ce wallahi ba mu yadda, sai dai a yi zanga zanga sai ya sauka. Qala la, annabi ya ce ban ce ku yi tawaye ba, ban ce ku yi zanga zanga ba, ma aqamu fikum sala, matsaw suna tsayar da sallah a cikin ku, ba kuna gani ne yana zuwa sallah ba, yana zuwa sallar jam'i, kuna gani in dai ba ku gani ne ko ina kuna gani ne sallar juma'a ko, to ma aqamu fikum sala, matsaw suna tsayar da sallah. Ashe manzo Allah ya hana ku yi zanga zanga, ba a ce ku yi zanga zanga ba, akwai maganin kowane shugaba. Mi an magani ne? Ku kai goshi kasa ku faɗa ma Allah, Allah manzonka ya hana mu mu yi zanga zanga, ga mu cikin bala'i, wane yana gani ya ƙyale mu, ya Allah kai muna magani ne, ku sha mamaki, wallahi cikin kwanaki kaɗan sai Allah ya gama da shi. Kuna fahimta? La ma aqamu fikum sala, Imam Muslim ya fitar da hadisin. Magana ce da ya ce tusalluna alaihim ai tad'una lahum, suna addu'a gare su. Ni a gaba wayan Iyad bin Himar qala, Iyad bin Himar yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, da kunne na ji manzon Allah ya ce ahlul jannati salasatun, kamar kuna son ku san ƴan aljanna nau'i uku, to ƴan aljanna na nau'in mutane guda uku ƴan aljanna shine ahlul jannati sala. Ba annabi na nufin ƴan aljanna guda uku ɗaya na ba, kuna fahimta? A akwai nau'i uku waɗanda waɗannan ƴan aljanna na. Su wane ne nau'i guda uku? Zu sultanin muqsidun. Banzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma'abuci shugabanci mai adalci, a baka shugabanci ka zama kana adalci ga shugabancin, to kana cikin ƴan aljanna injiwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine zu sultanin muqsidun muwaffaqun, wanda an kawa muwafaqa. Abinda Bahaushe ka cewa gamdakatar shugabana yana adalci kuma an yi mai muwafaka da karɓar gaskiya, duk inda ya ji gaskiya zai karɓa, ba zai damu ba, ba zai yi bakin ciki ba, ba zai yi kaza ba. Shine zu sultanin muwaffaqun, wanda yake ma'abucin shugabanci, muqsidun mai adalci, muwaffaqun wanda an kawa muwafaqa da karɓar gaskiya. Wa rajulun rahimun, wa rajulun da mutumin da rahimun raqiqul qalb, wa rajulun rahimun raqiqul qalb, da mutumin da mai tausaina, mutum na mai tausai, raqiqul qalb, yana da sassabcin zuciya, zuciya ta buɗaɗɗata wankakkata, yana da sassabci wurin lamura ne. Shine wa rajulun rahimun wato raqiqul qalb li kulli zi qurba wa muslimin, ga duk ma'abuci zumunta da musulmi, mutum na mai sanyin hali, mutum na mai haƙuri, mutum na mai juriya, mutum na mai tausai. Kenan manzon Allah na nuna ma ka zama mai mi, ka zama mai tausai. Shahid a cikin hadisin zu sultanin muqsidin muwaffaqun, wato ma'abuci shugabanci mai adalci kuma wanda an kawo muwafaka da karɓar gaskiya. Ba kowane shugaba ke karɓar gaskiya ba, wani shedan ka gwada mai yanzu irin ka ka hi ƙarfin a faɗa ma magana ka karɓa. To sai manzon Allah ya ware wannan don mi? Don shugabanni su buɗe zuciyarsu. Sai mala ya ce babu wujubu da'ati willatil amri fi ghairi ma'asiya. Babu wujubu da'ati willatil amri, babin da yake magana akan wajabcin yin da'a ga ma'abota shugabanci.
Kakka ji can an ce shiraru a'immatikum alladhina tubgilunahum wa yubghilunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kace za ka yi tawaye. Sai aka ce babin da yake magana akan wajabcin da'a ga shugaba wajibi na, ba mustahabi ba, dole a wa shugaba da'a, amma fi gaida ma'asiya ba, ga abin da ba haramun ba. Abinda duk asabo ba za a wa shugaba da'a gare shi ba, shine fi gaida ma'asiya. Wa taharimi da'atihim, da haramcin yi musu da'a fil ma'asiya, a cikin sabon Allah. Shugaba na wajibi na a yi mai biyayya ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, amma banda sabon Allah. Haramun na a yi mai da'a in yayi umarni da sabon Allah. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, akwai mu'minai ko babu? Adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a. Sai Allah ya ce wa ulil amri minkum, da majibinta lamari a cikin ku. Malamai suka ce shugabanni da malamai kamar Abdullahi dan Abbasin, wa ulil amri minkum, ma'abuta shugabanci a cikin ku. Wato shugabanni wajibi na ku yi musu da'a. Kun ga da'ar shugabanni ba da'a ce mutlaka ba, da'a ce muqayyada. Don cewa Allah yi ya ayyuhal ladina amanu adi'ullaha, sai aka ce wa adi'ur rasula, ba a ce wa adi'u ulil amri minkum ba, sai aka ce wa ulil amri minkum. Kuna fahimta? Don a gwada ma da'ar Allah da da'ar manzon Allah da'a ce mutlaka, duk abin da sun ka faɗi tahiya ɗaya za a yi ayi. Ba a cewa to muna ganin kaza, a'a, in manzon Allah ya ce ka bi nan bi ɗaya za ka yi, sai ka zo ka buga kanka ga gina, sai ya ce a'a dawo, sai ka dawo. Amma shugaba in ya ce bi nan, sai ka diba ka ga umurnin da ya baka umurni na na Allah, eh to za ka bi. Umurnin da ya baka umurni na da ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah, ba za ka yi mai da'a ba. Shine ma'anar wa ulil amri minkum. Don abin da yake gaba shi zai nuna ma haka. Fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kun yi jayayya fi shay'in, kun ga shay'in sai ta zo ni kira ga cikin komi, ko ƙarami ko babba, farudduhu ila Allah war rasul, kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzon Allah, amma da sharadi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun yi imani da Allah da ranar lahira. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shine mafi alkhairi kuma shine mafi kyawun hasara duk lamarin da ya zo. Ma'ana mun yi saɓani, wani ya ce jalsatul istiraha makaruhi na, wani ya ce sunnata, to ba a ce mi masabar malikiya ta ce, ko mi shafi'iyya ta ce, ko mi hanbaliya ta ce, abin da za a ce mi manzon Allah ya ce, shine fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a, wajibi na akan mutum musulmi ya ji yayi da'a fi ma ahabba wa kariha, ga abin da yake so ko yana kyama, ko kana so ko kana ki, in manzon Allah ya ba da umarni dole abi, dole in Allah ya ba da umarni abi, haka in shugaba ya ba da umarni kayi mai da'a. Shine alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a fi ma ahabba wa kariha. Wajibi na ga mutum musulmi shi biyayya yayi da'a ga abin da yake so da abin da yake ki, illa an yi umara bi ma'asiya, sai an umurce shi da sabon Allah. Shugaba ya umurce ka, misali a office ɗinku, mai gidanku mashayin giya na, sai ya kira ka ya ce wane eh do Allah a je a so min dindi 5, sai ka ce ranka da ban zuwa. Baka zuwa, ina oganka in ce ka so giya, ka ce baka, ce eh addini na ya hana. Shikenan sai ka sha toka, baka ba compromising na aqida. Kun fahimta? Dole ka faɗa mai, don in ka ce wani uzuri ya hana ka zuwa, gobe zai koma aikin ka. A kawai sai ka faɗa mai addinin ka ya hana. Yanzu da ka ce ka so mai giya Allah ya sa ka wuta, da ka ki so mai giya ya sa a kore ka aiki, wahi sauƙi. Wallahi in dai akan addini ya sa an hakore ka aiki kuma don Allah, sai Allah ya baka aikin da yake wannan. Kuna fahimta? Shi na manzo Allah ya ma istisna ya ce illa an yi umara bi ma'asiya, sai an umurce shi da ma'asiya, shine sabon Allah. Fa iza umira bi ma'asiya, in an kai umurni da sabon Allah, fala sam'a wala da'a, ba a saurare ba a yin da'a. Don haka kaga ba a cewa eh to saboda dai a samu haɗin kai ka a samu rarrabuwa bari a yi mai duk da an san saba ma Allah na, a'a, an dai san abu kaza sabon Allah na, to ba za a yi mai biyayya akan sabon Allah ba. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine fa iza umira bi ma'asiya, in an yi umurni da sabon Allah, fala sam'a wala da'a, ba a ko saurarin magana, ba a ko da'a. Misali kuna da mai gida office ɗinku ɗan gargajiya na, sai ce wani do Allah ka daina shigo mana da gaggen wando, ni duk kana shigowa sai kana abin nan, kana sa mutane na ganin kawai muna da zahin addini. To Allah in za ka shigo office ina ka saki wandonka. Sai ka ce wallahi ranka daɗe ban sakin wandon. Ce to kakka dawo wurin, ka ce wallahi wandon nan in ɗage shi ya himin duk aikin da a duniya. Ahli sunna ba Allahu akbar ba, ka auna zuciyarka kana iya ƙarfin halin haka. Kuna fahimta? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uwayensu da dukiyarsu da komai sun ka bari sun ka bi mi? Sun ka bi manzon Allah saboda addini. To kuma kullun kana cewa Allah ya kai ka aljanna, ba a ɗauka aljanna haka nan. Manzon Allah ya faɗi aljanna tsada gare ta, ala inna sil'atallahi galiya. Hajar Allah tsada gare ta, ba a shiga aljanna haka nan sai an samu jarabawa. Inna sil'atallahi aljanna, hajar Allah ita ce aljanna. Kuna fahimta? Don haka manzon Allah sallallahu wa anhu muttafaqun alai.
Wa anhu qala kunna iza bay'ana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala sam'i wa ta'a. Da gare shi shi Abdullahi dan Umar ya ce mu sahabbai mun kasance in mun kawa manzon Allah mubayi'a akan cewa za mu ji za mu yi biyayya, ya qulu lana, sai manzon Allah ce gare mu fi mastada'atum, ku sa sharadi ku ce ga abin da kuke da iko, fi mastada'atum, ga abin da kuke da iko. Saboda mi? Allah baya kallafa mu rayuwa sai abin da take iyawa. Abin da baka iyawa to shari'a bata kallafa ma wannan ba. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa anhu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, har yanzu Abdullahi dan Umar ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man khala'a yadan min da'atin, duk wanda ya ɗauke hannu ne daga da'a, ka jaye hannunka daga da'a ta shugaba, laqi Allah yawmal qiyama la shine wala hujjata lahu, mutum zai haɗu da Allah ranar alkiyama bai da wata hujja. Duk wanda ya ɗauke hannu ne daga biyayyar da yake wa shugaba ba saboda saɓon Allah ba, haka kawai saboda son rayuwa, zai haɗu da Allah baya da hujja. Wa man mata wa laysa fi unqihi bai'atun, duk wanda ya mutu baya da inda yayi mubaya'a, baya da wata mubaya'a da yayi ga wuya nai, mata mitatul jahiliya, ya mutu irin mutuwa ta jahiliya. Don Allah akwai hadari kai mutuwar jahiliya ko babu? To nan ba ana nuhin ka mutu kafiri ba. Kuna fahimta? Kamanceceniyar da mutuwar jahiliya, a zamanin jahiliya ba su da shugaba ƙwara guda, don haka wagga kabila ga shugabanta, wagga ga shugabanta, wagga tawaga ga shugabanta, don haka ba su da wani shugaba, haka suka rayu. To in ka zama baka da shugaba haka mutu, kayi kamanceceniya da su irin ɗabi'ar da sun ka rayu. Ba ana nufin kayi kamanceceniya da su a wurin aƙida ba. Suna bautar gumaka, suna sajada ga wani abu wanda ba Allah ba. Kai kana sallah, kana azumi, kana hajji, kana zakka, kana da tauhidi, amma ka zage hannunka ga shugaba, to ba ana nufin da tauhidin naka da komai sun ruguje ka mutu kafiri ba. A'a, mata mitatul jahiliya, ka mutu irin mutuwar da ake ta jahiliya. Shine kamanceceniyar da manzon Allah yake magana. An fahimta? Akhrajahu Muslim. Kun ga wannan wa'idi na manzon Allah. Mi shine mitatul jahiliya da annabi ya ce bi kasaril mim, ana karanta mimun da kasara. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, Anas dan Malik Allah ya kare yadda da shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi ya ce isma'u wa adi'u, ku saurara kuma ku yi da'a. In shugaba yayi bayani ku saurare shi, wa adi'u ku yi da'a. Wa inistu shine wa inistu'mila alaikum abdun habashiyun, wa in istu'mila alaikum, koda an shugabantar gare ku abdun habashiyun, wato bawa kuma bakar hwata. Kuna fahimta? Ba habashi, ma'ana manzon Allah saboda ya kusanto da nesa kusa. A ka'ida Larabawa an san su mafi yawa in ba aqida sun kasha sunna ba, suna da mi ta'assubanci, cewa ni da abba quraishan asali. To sai annabi ya ba su misali da abin da suke gani yana da nauyi. Wa in istu'mila alaikum abdan habashiyun, in ma an shugabantar da bawa ko bawan kuma bakar hwata, ka anna ra'asahu zabiba, kai ne ka ce jemamme, ma'ana gashi da kora, ma'ana a gwada ma wani mutum wanda suke ganin walakantacce na, to ko shi an ka shugabantar. To abin tambaya na, ana ba bawa shugabanci? Saboda ka'ida li'anna al'abda wa ma malaka milkun li sayyidihi, da bawa da abin da ya mallaka duk mallakar mai gida ne na. Kun fahimta? A ka'ida ta shari'a musulunci ba a bawa shugabanci sai ya samu iko, ya samu yanci. To yaya an kai annabi ya ba da misali da shi? Shine malamai suka ce eh, ba za a zo a wa bawa mubayi'a cewa an nada shi amirul mu'minina ba, amma akwai sadda yana iya zama amirul mu'minina. Yaushe? Shine in yayi ku. Kuna fahimta? In yayi ku, bawa na sai yayi ƙarhi, yau da gobe sai ya ja wata tawaga gehe, sai sun ka goya mai baya, sai ya zo ya hambare shugaba sai ya hau. To ba a ce tunda bawa na ku jishe shi ba, har yanzu ku yi mai da'a. Saboda jissai za a samu wata mafsada wadda ta wadda kuke son, kuna fahimta, wadda ta abin da ya wuce, ma'ana za a samu wata sabuwar banna don za a kashe mutane, za a yi kaza. Shine manzo Allah sai ya ba da misali, to ko bawa na ya zama shugaba gare ku, to ku yi biyayya, sai dai in ya zo da sabon Allah. Wato abin da ya kamata ku sani, in an ka samu shugaba, shugaban yana sabon Allah, shugabanci ne daban, sabon Allah ne daban. Misali a samu shugaba manemi mata na ko dan giya na, zama ne manemi mata ko zama ne dan giya bai zama dalili na ai mai tawaye. Kuna fahimta? Neman mata ne daban, shan giya te daban, wani abu da yake daban, amma har yanzu shi a shugaba in yayi umarni da qala Allahu qala Rasulu za a yi mai da'a, amma in yayi umarni da abin da yake sabon Allah ba za a yi mai da'a ba. Kuma in ya zo zai ba da sallah za a bi shi sallah. Kuna fahimta? Kun san su Abdullahi dan Mas'ud suna bin mi Walid bin Abi Mu'ayt sallah, kuma kowa ya san dan giya na, amma ya riga ya sabce shugabanci, ya zama shugaba. Wata rana ya taba zuwa sallar asuba ya musu raka'a huɗu, ya waiwayo ya ce ko in ƙara, sun ka ce ai mu ba mu gushe ba cikin ƙari.
To kun ga ita wannan sallar ta yi, za ka koma ka sake wata sabuwar sallah. Amma ko baka cewa wallahi ni da yau na hita daga shugabanci, a'a, har yanzu shugaba na, don a gwada ma muhimmanci na shugabanci. Amma in ya zo da sabon Allah ba za a yi mai biyayya ba, ba za a yi mai da'a ba. Kun san irin gwagwarmayar da sahabban manzon Allah sun kai da Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, zalimin shugaban nan wanda yake hawa yana huɗu ba sai ya ce ya ga wasu kanu sunne na kuma shi zai girbe su. Ana kariya sai ya ce da wane da wane da wane a kawo su nan, ya gitta ku ya sa zartu duk shi yanke ku a hurci. Ƙarshe sai ya yanki na Allah. Kuna fahimta? Ya yanke bawan Allah. Mu tai gaba. Mi a gaba. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, Abu Huraira Allah ya ƙara yadda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alayka sam'u wa da'a fi usrika wa yusrika wa manshadika wa makarhika wa asaratin alayka. Manzo Allah ya ce alayka sam'u wa da'a, ina umurninka kai ɗaya daga cikin al'ummata wajibi na kai ji ka ji kuma kai biyayya fi usrika wa yusrika, cikin tsananinka da cikin sauƙinka. Abinda ake nufi usrika wa yusrika, cikin tsananinka, ma'ana cikin tsananin talaucinka, kana cikin bala'in talauci shugaba ya ba da umarni kakka ce Allah kai da kabban mu cikin bala'i, a'a kai biyayya. Ko da ya hana muku haƙƙinku, ya bar ku cikin talauci, ya bar ku cikin kaza, fi usrika wa yusrika, da cikin sauƙinka. Kana yalwance kakka ce mu ba a yi muna kaza, a'a dole ka yi biyayya. Wa man shaɗika wa makarhika, haka kuma lokacin da kake cikin nishaɗi karsashi da lokacin da kake jin ƙin abin, a'a duk ka yi biyayya. Wa asaratin alaika, da babakere, asara babakere, me ake nufi da asara? Shine dukiya wadda da ni da kai muna da haƙƙi sai a kwashe. Misali a kawo allocation na jiha, gwamna ya kwashe gaba ɗaya ya mamaye maka ne. Haka ce wallahi ba mu yadda sai dai a yi bala'a, to da wa za a bala'i? In ka ce a hito a yi bala'i, ku bala'in gare ku zai komawa, ko an yi handama da babakere gare ku, har yanzu ku yi biyayya ku yi da'a. Mi ka ce Malam Bello? Nan za mu tsaya ma. To ɗan abin da nika son in yi ishara shine, wato a ƙa'ida ta addinin musulunci duk lokacin da wani yayi abin ƙwarai to za a yaba mai, kuma shi a ƙa'idar da manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce duk wanda ya alkhairi to a gode mai. Kuna fahimta? Ma'ana man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku alkhairi ko saka mai. Manzon Allah ce in ba ku samu abin da za ku saka mai ba ku yi godiya. Wannan hadisi ne ingantacce. Abin da ka faruwa in ba ku manta ba shekaran jiya musamman ranar Lahadi na yi magana akan matsalar harkar tsaro da take faruwa gabacin Sokoto. Nace mutane suna cikin bala'i, ana kashe su, ana abin nan. To abin kuma ba wai baya ci ba ya ci gaba, hatta wannan satin yanzu jiya an shiga Goronyo, wani gari sabon garin ɓoye kai, an zo an kai ma mutane hari, har an kashe wani mutum, an kama mutane an tayi da su. Haka a nan Binji akwai wani ƙauye, kuna fahimta? Akwai wani ƙauye Katsira, kuna fahimta? Shi ma an zo an kama mutane har an kashe, an halbi mutum huɗu, mutum guda ya mutu, yanzu uku suna nan asibiti. Haka ma akwai wasu ƙauyuka cikin Raba su ma an kai hari. Don haka ana nan ana ta'addancin kai harin. To amma abin jin daɗi da ya kamata mu jinjina ma gwamnatin jihar Sokoto, mai girma gwamna shekaran jiya Lahadi na ja hankali cewa ya ji tsoron Allah ya ɗau mataki game da matsalar tsaro ranar Lahadi. To ranar Attanin na wayuwa ya je ya yi zama da shugabannin tsaro. Wannan shine adalci. In mutum ya yi abin ƙwarai a yaba. Ya yi zama da kwamandan askarawan Najeriya kuma ya nemi goyon baya game da abin da ka faruwa gabacin Sokoto su taimaka mai a shawo kan matsalar. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Abin da ya shi ya dace muna roƙon Allah manuhohi na alkhairi Allah ya mai jagoranci. Wannan abin da ya ɗauko Allah ya sa a ce gwamma da an kai. Amma dai abin da muka cewa mai girma gwamna kar taron ya zan taron shanshayi. Abin da ya sa mun ka ce kar taron ya zama taron shanshayi, mun saba ganin irin haka wasu wurare, to ba mu tsammanin haka gare ka. Don haka muna roƙon Allah ya cika ma manufarka na kawo sauƙi ga waɗannan al'ummar. Amma ho abin da ya kamata ku sani, wannan matsala ta harkar tsaro na farko dai dole mai girma gwamna ya ɗibi kuɗin gwamnati a so motoci a ba jami'an tsaro. Jami'an tsaro suna nan ana kashe su. Yau in kana bi ɗan rai banza da ka kai ga jami'in tsaron Najeriya an ƙare. Tsakaninku da Allah da gaske gwamnatin Najeriya ka faɗa da ta'addanci? Ku diba ku ga ta'addancin da an kawa jami'an tsaron Najeriya, jirgi wasu kutum, wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu su Bello Turji, su Dogo Gide, su Baleri, wai sun kai su halbu jirgin yaƙin Najeriya. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Wai shi na gigitaccen can kaso ya jawo mana Nijar. Yanzu ina muka ima Nijar? Waɗanda sun ka kasa da Bello Turji da Dogo Gide da Baleri, don Allah su ka iya yaki da wata ƙasa? Mu abin da muka cewa a yi ƙoƙari sojojin da an haka shi a biya diyarsu. Don wallahi akwai abin tausayi ka tura mutum da makamin da bai kai ya kawo ba, ya zan ɗan ta'adda ya hishe makami. Alfahari wasu kai suna haɗin gagawa nan na sojojin Najeriya, mun kashe su, a tuban ma Allah a yi wai ɗan ta'adda ka cewa a tuban ma Allah, mai tare mutum ha ya kama shi shi yanke, ya yi zina da mata ne. Wallahi zina suka yi da matan mutane kuma an sani. Amma ku diba ku ga abin da ka faruwa, shugaban ƙasar Najeriya bai ma damu ba. Arewacin Najeriya duk arewa babu inda babu wani ɗan ta'adda wanda an riƙe da wannan yanki. Don Allah akwai gwamnatin Najeriya?
Gwamnati biyu an Najeriya, da su Bello Turji da ta Bola Tinubu. Mu abin da muka cewa, don Allah a samu wani ya yarbance shi. Ya faɗa mai to mutanen arewa sun yi kusan karewa, in dai ba son kakai ka kare su gaba ɗaya ba, to ya kamata a yi wani abu tsakani da Allah. Hatta dattawan arewa da gwamnonin arewa ya kamata su ɗauki mataki game da shugaban ƙasa. In ya ƙiji an yi a sa 'yan majalisa su tsige shi mana, to sai mu yi ta zama. To yanzu sojojin Najeriya yau a kashe 20, gobe a kashe 30, jibi a kashe. Yanzu duk wani sojan Najeriya gaba ne faɗuwa ya kai, saboda ya tabbatar da mi kowane lokaci rayuwa ce tana tsaka mai wuya. Muna roƙon Allah, waɗannan sojojin Allah ka yi musu mahita, Allah ka yi musu mahita. Wannan bala'i da ake tura su ana kashe su, an ƙi ɗaukan mataki. Duk wanda adda hannu, ya Allah kana da magani ne, Allah ka kare shi. Allah ka yi muna maganin duk wanda adda hannu yana da wanda zai yi ya ba da dama a kashe 'yan ta'adda ya ƙi basuwa. Yanzu kuna tsammanin don Allah inda yunkurin juyin mulki na an kai Najeriya, da yanzu ba a gama da waɗanda sun kai yunkurin juyin mulki ba? To amma ya za a bar muna su Bello Turji suna ta kashin mutane, suna alfahari, suna ta'addanci, an kasa yin komi da su? Muna roƙon Allah ya sa shugabanni su gyara, Allah ya sa wannan matsala ya zama an kai ƙarshen ta. Amma wallahi dole mutanen arewa mu tashi tsaye, mu wanke idanunmu. Maganar hwadanci, maganar bara, maganar bambadanci wallahi bata taso ba. In ko kun ka ce hwadawa za ku zama, wallahi sai an kare mu. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta faɗa cikin hadisai, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji kan waɗanda a ƙasa, wanda as sama ya ji kan kuwa a sama shi na Allah. Jama'a, mutane ho yanzu arewacin Najeriya ba son suka yi gwamnati ta ba su kuɗi ba, ba titi suka so ba, ba ruwa suka so ba, son suka yi kawai a ba su su yi noma. Don Allah, mutumin da yanzu an hana mai yin noma, 'yan ta'adda su aka wa noma, suka kwashe amfanin gona, sannan gwamnatin Najeriya ta rufe kowace ƙofa da za a shigo mana da abinci. 'Yan kasuwan mu na nan na arewacin Najeriya sun yi kusan karewa. Yau ku zo bodar da tsakanin Sokoto da Niger, tsakanin Sokoto da Katsina, tsakanin Sokoto da tsakanin Kebbi da Niger, tsakanin Sokoto da Nijar, tsakanin Katsina da Nijar, bododi ku ga motoci ana son a shiga da su, ga motocin albasa, motocin kaya, an dace an hana shiga. Ƴan kasuwanmu sun kare, akwai wanda wallahi da wannan lokacin ya riga ya kare. Don Allah bai kamata dattawan arewa su tashi su yi wani abu ba? Muna roƙon Allah ya sa mu zukatansu basira da hankali da zurfin tunani, su gano cewa rame na wannan bobawan zai kaɗa musu, tsamo mu da wururi tun kafin a faɗa wani wuri. Wasu na cewa lafuzan sun yi zahi, dole su yi zahi dan da su mun kai amfani wurin yi mai campaign. Ko ba da su mun kai amfani ba? Har yanzu mun yi mai 1 bisa 10 na abin da mun kawa 'yan adawa ce. To duk abin da mun kawa 'yan adawa ce in bai gyara ba, muna fatan za mu dawo mai. Kuma abin da muke kira mai girma gwamna, bayan an sai motoci an ba jami'an tsaro, kawa girman Allah ka sai abinci a kai ma waɗannan mutane suna fa cikin bala'i. Wallahi ba daidai na a ce mutanen birni suna nan wadace ba, ga ruwan sha, ga titi, ga komi, mutanen ƙauyuka suna cikin bala'i. Daidai suke da ƙuri'an mutumin da a gwamnan house da ƙuri'an mutumin da a ƙauyen Isa. Don Allah guda ta ko ba guda ba? Muna roƙon Allah ya sa su gyara, Allah ya sa abin yayi tasiri gare su, su ɗauka cewa rayuwar al'umma duk gudata. Mai girma gwamna, muna roƙon Allah shi ma jagoranci game da wannan al'amarin da ka ɗauko. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.